A yau zan yi bayani ne akan yadda ake yin wannan filo ɗin. Da farko, idan za a yi wannan filo ɗin, akwai buƙatar a tanadi yadi. Na yi amfani da mai ƙaramin miski ne wannan. Sannan za a nemi fiber ɗan ɗuri, sai kuma a nemi tape, botura, maɓallai kenan, sai zare na lilo da allura babba, sai kuma tape. Da farko za a fara auna faɗin. Ni na yi amfani da inci 20, sai kuma tsayi na yi amfani da inci 46, wannan a ninke yake. To sannan za a juya baibai ɗin yadin a ninka biyu a tsaye kenan, sannan sai a kama gefe ɗaya sai a ɗinke inda yake da inci 20 kenan. To bayan an ɗinke, za a jiyo da shi daidai, sannan sai a ɗauko alluran sai a sa zare. An tashi sa zaren, za a sa da kauri saboda kar ya dinga tsinkewa daga baya. Sannan kuma sai a kalmashe bakin kalmasa ɗaya, sannan sai a sako zaren ta sama can baki bakin yadin, sai a dinga shigar da shi ana fitar da shi kamar dai ana yin ɗinki. To haka za a yi ta saka wannan zare ana fitarwa kamar yadda aka ga na yi, har sai an kai bakin inda muka fara sako wannan zare ɗin. To bayan an yi, za a ja a zuge shi yanda zai zamana ya haɗe bakinsa, sai a ƙulle, sannan sai a kuma bi da zare da allura a kuma ɗinke ɗan bakin da ya zamana bai haɗe ba gaba ɗaya, saboda ba a so a ga fiber tana fitowa daga baya. To bayan an ɗaure, sai a jiyo ɗaya gefen ma, shi ma sai a kuma lanƙwasa kamar za a yi kalmasa sau ɗaya, sai a kuma saka wannan allura a kuma yin kamar yadda muka yi da farko, a dinga sa alluran ta ciki ana fitarwa ta waje. Kar a manta baki baki za a dinga ɗinkowa. Amfanin wannan kalmasa da na yi shine ko da daga baya an gama filon ba zai dinga zarewa ba, domin wani filon idan aka yi in ba a yi wannan kalmasa ba, za a ga zaren yana ficewa ko kuma yana buɗewa bakin filo ɗin ta wannan gurin da aka sa button ɗin. To bayan an yi wannan kalmasa an ɗinka an zo ƙarshe, to shi ba za a zuge shi kamar yadda muka zuge na farko ba, tunda za mu saka wannan fiber a ciki. Za a buɗa ne kamar yadda aka ga ina da, sannan sai a ɗauko wannan fiber sai a sa a ciki. Idan an sa, sannan sai a zuge a ƙulle ainihin bakin wannan fiber. To akwai dabarar da ake yi musamman idan ana so filon ya zamana ya ɗan burma ta tsakiya, ya yi kamar dimple ake cewa. Za a sa hannu a ɗan bubbuɗe tsakiyan ya zamana fiber bai zamana da yawa a wannan tsakiya ba, sannan sai a ƙulle shi, a sa zare da allura a ɗinke. To bayan an ƙulle shi, za a kuma ganin ya ɗan bar ƙofa ‘yar kaɗan. To yana da kyau a kuma bi da zare da allura a kuma ɗinkewa a zagaye yanda zai zamana gaba ɗaya bakin ya haɗe ya ƙulle, ba a ganin fiber yana fitowa. To bayan an yi wannan ɗaya zaren, sai a sa almakashi sai a tsinke ainihin wanda alluran mu yake jiki, kuma ba za a tsinke shi ba domin za mu yi amfani da shi ne wajen saka button da za mu yi kwalliya da jikin wannan filo ɗin. To bayan an ƙulle an tsinke, sai kuma a ɗauko ainihin wannan maɓalli sai a zuro shi ta cikin wannan zare, sannan sai a kuma kama bakin alluran a zura shi ta tsakiyan wannan filo ɗin, a ɓillo da shi ta ɗaya gefen, sannan sai a ƙulle a kuma maidawa ta wannan gefen ya sake ɓullowa ta ɗaya gefen. To bayan an fito da shi, sai a kuma maida shi ta wannan ainihin ɓula ta tsakiya, sannan sai a sa jikin button ɗin a kuma maidawa a kuma fidda shi, sannan sai a zage igiyan da a jikin ainihin wannan maɓalli saboda kar ya zamana yana zamewa. To haka za a yi ta yi har sai hankalin mutum ya kwanta cewa ya ɗauru, sai a almakashi sai a tsinke ragowar igiyan.
Shikenan, an gama wannan pillow. Wannan pillow ana ado da shi a cikin a kan kujera, a cikin mota ko a kan gado. Wannan shine. Kar a manta a yi subscribing saboda da zarar na yi sabon bidiyo ku samu saƙon karta kwana cikin wayoyinku. Hakan ne zai ba ku daman ganin duk bidiyon da na yi ba tare da kun yi missing.